Biɗa akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Duk wannan wayan da kike mammakalewa kike, ina jinki. Karima, ni ɗin nan ni zan zaɓa miki miji. Ki ta malmakalewanki kina yin waya, wannan aikin banza ne. Bai shafe ni ba.
Gidan masoya.
Ba za ki sa ni in yi asaran kuɗina ba. Na fa gaya miki duk gidajen da kika ga nake kamawa saboda ke ne. Shi kenan sai kuma mu danga aikin banza? To ba zai yiwu ba fa. Wallahi dole ne ki tsaya. Ni ɗin nan in zaɓa miki miji mai maiƙo.
Mama, mun riga da mun yi alƙawari da shi.
Shi wa?
Shi Haidar ɗin.
Gidan masoya.
Haidar, ka dai ga yau ka zo ofis ko ka zo kamfani. To kaga inda Allah ya ajiye mu ga kuma kyautar da Allah ya mana. Saboda haka buƙata ta yanzu kai ma ka mai da hankali kamfanin Zahir Engine Oil ya ci gaba da tafiya a samu abin da ake nema. Tunda dai ka san cewa ni da kai kaɗai mahaifin ya bari. Duk kuma abin da muke da shi namu ne. Amma shari'a ta yarda a matsayina na yayanka na ci gaba da riƙon dukiya na juya ta zuwa lokacin da za ka kai ganiyar da kai ma zan baka haƙƙinka. Kuma alhamdulillah Allah ya haɗa kan mu ba mu da damuwa akan haka. Saboda haka yanzu abin da nake da buƙata ka mai da hankali tunda ka kammala karatu ka san cewa yanzu kai ma ka girma, sana'a kuma za ka mai da hankali akan ta, ka iya kasuwanci shine abu na farko tukuna da nake so.
Gaskiya ne yaya. Kuma ni ma insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na kamar yadda na ga ka jajirce akan wannan kamfani namu. Ni ma zan yi bakin ƙoƙari na. Allah ya mana jagora.
Mun riga da mun yi alƙawari da shi. Tun baya garin nan muka ƙulla alƙawari da shi, kuma ni ban riga na saba da kowa ko na iya soyayya da wani ba in ba shi ba.
Ka ji sha-sha-sha. Wannan ma haka kurin baki san mutum ba dan kun haɗu shikenan kina son shi. Karima. Ba mamaki ma ɗan ƙarya ne.
Gidan masoya.
Karima, ba mamaki ma ba shi kike gani ba. A wannan zamanin da za a yi ta caccanja hoto, ba shi ɗin ne ba ma kike gani a waya. Kike cewa wani kina son Haidar Haidar. To wallahi tsaya ki ji, ina ƙara gaya miki, ni ɗin nan ni zan zaɓa miki miji.
So, yaya, magana auren kuma fa.
Ka daina min maganar aure yanzu tukunna. Bukata ta yanzu ka samu aƙalla wata 6. Ka samu lokaci tukunna ka fahimci kasuwanci ka san kanka kafin a zo a kai ga wata magana tukunna. Sannan magana da kake ta tayi ta waye kana da wani wayaye da sauransu. Ni ya kamata in duba in tabbatar da wa ya kamata ka aura a yanzu. Auren fari na iyaye ne. Aure na biyu mutum yana da damar da zai lokacin ya san kansa. Yanzu ni ya kamata na tsane maka tunani na ga me ya kamata tukunna kafin a kai ga wannan magana. Yawwa.
Haka ne yaya. Amma yaya ka san muhimmancin alkawari yanda yake. Na yi alkawari da Karima cewa da zarar na dawo magana aure za mu yi da ita. Abin
Maganar aure ka dakatar da ita tukunna. Abin da ya sa shine buƙata ta yanzu ka fahimci kanka ka iya kasuwanci. Kuma matar aure da kake magana ni ne ya kamata na nemo maka matar aure. Ni ya kamata yanzu na tsaya na duba maka. In baka da iyaye ni ne madadinsu. In tsaya na duba na nemo maka wadda ta dace da kai, ba wai wannan shirman da kake ta gaya maka haɗu da yarinya a guri kaza a guri kaza. Shikenan kawai fara da iyawa kawai daga zarar kuma dawo wani guri kuma sai kawai a zo a ce za a yi magana aure. Babu wannan magana tukunna. Ka tsaya ka nutsu ka san abin da yake maka ciwo. Ka jingine wata magana da kuka yi da ita ka ƙyale don Allah a bar wannan zancen tukunna. Ka tsaya ka fara sanin kanka.
Gidan masoya.
Wallahi shi ne har bidiyo call muna yi da shi.
Bidiyo call ɗin banza? Na banza? Ke Karima, ba mamaki ma wani tankataccen talaka ne. Yake ta miki dabara ya hayo kaya ya saka ya miki ƙarya. To biki isa ba, na gaya miki. Ni ɗin nan ni zan zaɓa miki miji, kin yi ƙarya. To wallahi Karima, ba fa za ki je ki jawo mun fitina ba. Kin ga 'yan anguwancin da muka tashi? Su ne fa suka sa mun Hajiya a dawo lafiya. Da kika ga sunan nan ya bi ni a dawo lafiya. To biki isa ba.
Shi isa ina wucewa, Hajiya a dawo lafiya, sai in ce daga gidan ubanka nake. A dawo lafiyan uwarsu? Haka kuran da rana tsaka su saka min suna. Amma ke bai dame ki ba, kuma duk wannan abin da akan ki nake yi. In ga dai mun warwasa daga ni har ke, muna shiga wannan muna cirewa muna bayarwa. Muna shiga babban gida da babban mota. Amma ke ni duk abin da nake fakan-fakan nake yi. Ke ba a nan kike ba, dube ki fa. Ke fa ba matan talaka ba ne. Ki tsaya tsaf ki kalla. Shi isa ni na duba na hango na ga inda zai dace da ke. Karima, to zan gaya miki, an ce akwai wanda zai zo yau kuma mai a shaƙin mai kuɗi ne. Dan Allah ki bashi kulawa, ki ci kwalliya, ki hakkinci, ki danga irin abin nan dai na mata. Kina kisisi nan ki jawo hankalinsa. Wallahi Karima, kar in ji kar in gani, kar in ji kar in gani a ce ki mutuke fuskan kin nan. Amma in wayannan gajan suka zo kina sassake kina fara'a, ni ko unguwan nan ma ban yadda fa ki danga sake musu fuska ba, dan ni duk ban ga wani mai maiko ba. Duk ga su nan a bushe.
Gidan masoya, gidan masoya, gidan masoya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu.
Yawa, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ah, mai gidan baya nan ne?
Baya nan wallahi, ka kira shi a waya.
Ai kin san da yake waitawa ce ta samu matsala. Tunda aka sace mun waitawa, shikenan na rasa dukkan lambobin da nake da su.
To ka je kamfani ka same shi.
To ai ni yanzu ban san ma yadda zan yi in kai kaina kamfanin nan ba. Wallahi yanzu hanyar kamfanin nan ne gabaki ɗaya wallahi ban san yadda zan je hanyar kamfanin nan ba. Shine matsala wallahi.
Ikon Allah.
Na ga alama baki gane ni ba ma ko?
To ni dai ban gane ka ba wallahi, ban gane ka.
Amma ni mamaki da baki gane ni ba. To kin san mu ɗin ne muna da yawa. Ƴan uwa ne daga wurare da yawa, wasu suna wannan unguwar, wasu suna wannan unguwar, wasu ba sa gari ma. Shi yasa ba za ki gane ni ba. Eh, da alama wallahi.
Ikon Allah.
To, ranke daɗe, akwai abinci a cikin gidan ne?
Abinci.
Eh mana, kin ga sai a kawo min ɗan ci in samu wuri in zauna in jirawo shi kafin ya zo.
To.
Ranke daɗe, da Allah ki ɗan haɗo min da lemo mai sanyi da ruwa mai sanyi. Eh, saboda na ɗebo rana, kin san duk tafiyar da ne ɗan abin da na ci saboda tafiya gabaki ɗaya ya narke, yanzu jina nake sai a hankali. A ɗan taimaka sai a haɗo da lemo mai sanyi da Allah. Eh, yawwa. Yawwa, fito lafiya. A'a, alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Ubaida. Ya aka yi? Waye kuma? To me yasa ba zai zo ofis ba? A'a, ba wannan magana gaskiya. Kin ga, bar kawai na zo gidan. A'a, ki zaman ki kar ki ƙara fitowa. Ki rufe ƙofar ki ta ciki kawai ki zauna, bari zan zo, bari in sauyi yanzu kawai. A'a, bar kawai in taho. Yanzu insha Allah. Mu je gida kawai. Wai wani ne yanzu ne ma na haƙura kuma.
Ya ba zai zo ofis sai ya je gida?
Yanzu shi ya sani, mu je da Allah mu tafi mu je. Ba
Jafaru mai wanki da guga. Wato Jafar, abin da ya sa na ji haka nan, kaya nake so daga ku masu kyau waɗanda idan na sa su za a ga kamar daga ƙasar waje na fito. Saboda wallahi Jafar, wasu gidan aure zan je in nemi wani aure, ka gane ko? Don haka shi yasa nake so a bani kaya masu kyau masu kyalli wanda idan na je da su ba za a raina ni ba. Shi da nace gun ka zan zo saboda mun saba ana yin wannan harkar da kai.
Gaskiya ni ba wannan nake tunani ba gaba ɗaya. Kada in baka kayan nan kuma a je a samu matsala.
Matsala? Ai ba wata matsala da za a samu Jafar.
Ka san fa abin da zan je in nema aure ne fa zan je in nema fa da wannan kayan. To ya za in sa a samu matsala? Ai ba za a samu matsala ba. So nake yi in samu kaya masu mugun kyau wanda idan na je matan nan ba za su raina ni ba. Ka san gidan Hajiya a da lafiya zan je neman aure.
Wai kai da zaka je neman aure kuma ka zo neman aron kaya. Kai da zaka je aure ai kamata a ce ka tafi da kayanka.
Up up. Jafaru, an gaya ma wa'annan kayan ana zuwa neman aure da su ne? Ai yanzu in za ka je neman aure ka je da katin katin ɗin kaya da manya-manyan wayoyi a hannunka. Su ne yanzu zan je in na karɓi wannan kayan ma zuwa zan je in karɓi manya-manyan wayoyi, saboda su ne idan ka je ƙaton gida za a karɓe ka hannu biyu kuma sannan a baka au nufin ka nan zuwa zan yi in je gidan ƴan man show a zo a ce a na fi so in je in na aure ki iyaye ki zo su dinga ci da mu ni da ke, amma ina zo su zo kawai da na aure ki su zo su haɗu a gidana su cinye mun abinci, ina ma abincin yake? To amma idan ƴan mai kuɗi ce Allah ya tabbata sai kaga an samu an dace an zo an biya maka kuɗi kaga har maka ma wannan sai a kai ka. Shine abin da yasa dan Allah dan Allah ba a taimaka mu Jafaru. Idan baka taimaka mu ba ban san wanda zai taimake ni a wannan lokacin ba. Dan Allah neman aure zan je, idan na nemi auren nan kana da wani kamasho a ciki na lada kai ma.
Zan ba da amma a yau nake so ka bani saboda mun riga mun yi alƙawari da kai kayan a yau ɗin nan zai zo ya karɓi kayansa.
To yau
Ba na son a samu matsala.
an gama. Ba za a samu ba.
Kada a samu matsala.
Ba za a samu ba. Ba za a samu ba. Jafar, ai kar ka damu. Mu kuma Allah mun tuba. Ga wannan. Eh, a riƙe wannan. Eh, insha Allah na san dai za ta isa.
Haba, ya za ka bani 500? Bacin wannan shadda ba ƙaramar shadda ba ce, babban shadda ce. Shi kansa alhajin wanda ya bani wannan wanki, bacin na wanke na ga ya dace a ce na kai marafarin biyu an yi guga saboda sun iya guga sosai, saboda wannan ba ƙaramin kaya ba ne. Kuma ka ɗauki 500 ka ba.
500 ai za ta isa. Haba Jafaru.
Yanzu ga kayan nan ka riƙe a hannunka. Don Allah don Annabi kada a samu matsala. Saboda mai kayan nan a yau ɗin da muke alƙawarin shi da an jima zai dawo.
To ai dama ni irin wa'annan kayan nake so. Wa'anda aka wanke su za a ga kamar sababbi. To shikenan. Ka gane ina zo. Ina zo. A'a. To kaga gaba ɗaya kuɗin ma ka gan su gaba su da wani yawa. Ya za a yi to ni 500 ɗin? Kai, ikon Allah. To ba damuwa, ba damuwa, ba komai. Jafaru, kar ka damu. In Allah ya so ya yarda matsala dai a wannan harka ba za a same ta ba. Insha Allah. Wannan sai ka ce a Saudiya an gama.
Kana so.
In Allah ya so ya yarda da wuri zan damu. Jafaru, me wanki in Allah ya so ya yarda za ka ji, za ka ji. Yanzu yanzu bari in sauri in je. Saboda ƙwaran je da dumi dumi. Na gode, na gode, na gode, Frank.
Ya Alhaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka da shigowa.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Lafiya dai?
Alhamdulillah Alhaji. Baka gane ni ba ko Alhaji?
Ban gane ka ba.
To Ubangiji Allah ƙara rufa asiri Alhaji. Alhaji ai ni ne jagwa ai, shugaban tiyateka na unguwan nan. Eh, duk unguwan nan babu wani shugaba a tiyateka sai ni Alhaji.
To man jagwa, in kai ne jagwa shugaban caretakers, ni mai haɗi na da kai? Ai yan haya ne za su san ka, ta yaya ni zan san ka tunda ba haya nake yi ba? Ko an gaya maka ni ma an ce da kai haya nake biya ne ka zo karɓi kuɗi?
Alhaji kenan. Ai ka san ƴan uwa ai. Ai ka san shi makoci ai ɗan uwa ne ai. Sannan kuma ka ce makoci ma ya fi ɗan uwa. Ko ba haka ba ne Alhaji? Ai alhamdulillah Alhaji an fa dace mata fa.
Eh?
Kwarai da gaske an dace mata sosai. Na ɗebi girki na ci na yi hani'a na kuma sha ruwa mai sanyi Alhaji.
Kana nufin ka ma ga matata kenan?
Ah Alhaji ai alhamdulillah na ci na ƙoshi na yi hani'a.
To kaga, ko dan gaba magana ta gaskiya bai kamata ka riƙa shigowa cikin gidan mutane babu izini ba, kuma ka shigo masa har cikin gida har kana ganin matar gida.
Eh. Alhaji ai ba komai ai.
Ai iyakaci na nan ba inda na ɗara da kanan da kanan sai nan wajen Alhaji. Ba inda na ɗara nan a nan nake. Eh, ai ba zan wuce gona da iri ba, ina nan ai. Ya Haji, Allah ya ƙara rufa asiri.
Yanzu dai abin da ya kawo ka kenan?
Eh, to shine.
Yanzu dai me ke tafe da kai?
Alhaji, ai ba wani abu ne, ka san tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Yanayin dai kawai al'amuran garin ne ai.
Ga wannan.
To shikenan Alhaji. A a a a a. Kai, to Allah ya rufa asiri. To ai kaga haka yayi ai. Ai wannan al'amari daidai kenan ai. Ai sai dai san barka. Ubangiji Allah ya rufa asiri. Ci gaban rayuwa Allah ya ƙaro su. Allah ya dafa. To Allah ya taimaka. Eh, na sha ruwa ne hannun Alhaji. To shikenan, sai an jima, sai an jima. Yawwa.
Yaya, wai haka kuke fama da irin wa'innan mutanen haka?
Kai dai Allah ya kyauta. Kowa da irinsa.
Ka ji ba shi ƙarfafa da shi, yana da ƙarfinsa, mutumin da ya kamata a ce zai shi ke taimakon wani, amma haka yake maula.
Ka ji wai jagwa, ni na ci ma inyamuri ne.
Ka gan shi da ƙarfin shi fa. Allah ya kyauta.
Amin, mu je shi.
Allah ya kyauta.
Damuwa mai kau da nutsuwa, walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa.
Assalamu alaikum. A ba gajiya, ina gajiya. A kar ka damu, kar ka damu. A saƙon ya ishe ka ko? To ba damuwa, ba damuwa. Insha Allah, kar ka damu, haba menene kuma? Masha Allah. A'a, kai, ikon Allah. A'a, to, assalamu alaikum. A'a, na, eh, saƙon bai zo ba. Yau auto, to ai na zata kuma ƙorafi za a yi, ba ka da damuwa, ba damuwa, ba damuwa. Sai na gode, na gode, a kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu.
Riyal 6,000 wani abu ke?
Haba, mutane suna ta abun nan. Riyal 6,000 nawa take a gunmu? Karki da Allah ki min afuwa fa ƴar uwa. A kasancewar na shigo kuma ina ta ɗaɗɗaga waya. Suna ta kira na ne akan wasu abubuwa da suka faru, amma ba wani abu ba ne ba. Bayan Allah da ikonsa jiya na dawo daga Switzerland, sai dad ɗina yake mun magana cewar ya kamata in samu in yi aure, in na yi aure kuma sai mu. Kin san da ke tun ina can Switzerland, wato dad ɗina yana ta ya damu da in yi aure. To gaskiya turawan ni gaskiya ba wani burge ni suke ba. Na ce masa ya kamata in na dawo gida Najeriya in samu in yi aure sai in tafi da ita can. To Allah da ikonsa sai na gan ki aka ce in zo in same ki, na ga kin burge ni, tsarin naki ya yi min. Na ga ya kamata muka gama in ɗauke ki cancakat in tafi da ke Switzerland. Matsala ɗaya, Switzerland akwai sanyi, ban sani ba ko za ki iya jurewa. To sai mu ɗunguma da mun yi kawai sai mu wuce can, ina ganin haka za ki iya? Za ki?
Za ta jure, Alhaji. Ba komai wallahi za ta jure. Ya haƙuri ban yi sallama ba. Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Ya gida? An zo lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannu.
Masha Allah.
Yawa. Karima. Ka san mu ma a'a ba komai.
Sanyi akwai Switzerland da sanyi.
Eh, za ta jure. Eh, ai sanyin muke so. Karima. Eh, sannu Alhaji.
Yauwa.
An zo lafiya dai.
Alhamdulillah.
Ya can ɗin?
Alhamdulillah.
Allah sarki. Sannu Alhaji.
To, masha Allah.
Eh, sannu. To ni Karima zan wuce. Eh, da Allah ki ɗauko lemon nan ki kawo mishi ma. Au, ki ce ma kin kawo. Allah sarki. To, Alhaji.
Kin san da yake eh to da yake kin san ni ana saba da ganin fararen fata. To ita ɗin ma dai sai nake ganin idan ko da mun je bata kai su ba, za a ɗan samu ko ɗan mai ne sai ta dinga shashafa sai ta ɗan ko da bata kai su ba ba damuwa.
Haka ne.
Eh.
Ai hakan ma ɗan sanyin nan sai sa fatan nata ya juye irin nasu.
To, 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 to shi.
Eh, to Karima ni zan wuce.
Allah ya kiyaye.
Yauwa to.
Ina zuwa don Allah, ina wani abu zan kira ka,
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
ina zan kira ka.
Yauwa.
Hajiya da lafiya?
Barnar aiki ranar fashi, zafi gaskiyar mai shi, Keta yana ƙyashi.
Ba tafiyan ma ne ba.
To.
Karima, zo nan.
Hello?
Ala ayi halin wanda baya canjawa shine ya asara.
Har kana da bakin da zaka buɗe ka tambaye ni ina zan je ma?
Simple question.
300 da kake bata da na samu na rabo yarinya nan da wahala.
Ba zai yiwu a ce na aurar da 'yan nan ba na jin dan wani abu yana kaiwa yana komowa ba. A yanka min albashi watan duniya in dinga jin dan motsi a gidana.
Aure ne fa. Sunnan ma'aiki ki riƙa masa abin da ke ga dama.
To uban kuturu ya kaɗan. Munafiki algungumi. Kaga akwai kuɗi da ake bayarwa na gani ina so. Ni uwa da uba da dangin uwa da dangin uba da matar wa da matar ƙani, kai duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin dangi a cikin al'amarin auren nan, to yana gefe guda shi ma yana jiran nasa ƙasar.
Ma ita kullum baya yi baya yi to baya yi me zai miki?
To ita za ta aure ta?
Kamar ke yadda kike ɗin nan a ce wai karin kumallon gidanki wai a warace.
Umma, dan Allah dan Annabi ki bar wannan magana. Kin ga dai nan gidan sarkin ki ne kuma mutumin nan yanzu ya wuce.
Da aure fa na karya ƙwaya biyu rak. Kuma kina a gaba saboda tsabar layi rana da ke sha tsofaffi inda na guda uku suka fara suka mutu akan layi. Kuma duk baki wannan ba sai take ki tausaya mun ba, ba da ku nake ba. Ni inda ni ne ni in sha mu hakura.
Sassaƙan ne yake takura mun. Waye ne?
Haba Salihu, saboda Allah in zo in ta buga ƙofar nan tun mutane ba su ankara ba har mutane su kula da ni ina faman buga ƙofa an ki buɗe mu.
Bacci take.
Shirin fim ɗin Bakar Tukunya ƙayatacce wanda ya shiryu tare da jarumai 'yan zamani na da da na yanzu. Shirin Bakar Tukunya zai dinga zuwa muku ne a tashar mu ta Hausa TV Namaste a dukkanin ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Bakar Tukunya. Shirin Bakar Tukunya na nan tafi.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya kalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya kalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je ne kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakatar Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau kace za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.